سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar Ƙaura a cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba. Yau muna 12 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan biyu shekarar miladiya 2025. A wannan majalisi wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 16 cikin wannan littafi a jerin darussanmu a wannan majalisi mai albarka. Wannan shine na 346. Muna cikin inda malam yake mana bayani dangane da mas'alar aikata abin da Allah ya umarni da kuma barin abin da Allah ya hana. Cikinsu wanne ne ya fi wani falala, aikata al-ma'mur ko kuma tarkil manhi? Mun sani shari'a an gina ta ne akan waɗannan abubuwa guda biyu: yi kaza, bar kaza, if'al wala taf'al. If'al shine umarni, yi kaza, yi sallah, yi azumi, yi zakka, yi hajji, yi gaskiya, yi amana. Wala taf'al, kada ka yi kaza, kada ka yi shirka, kada ka yi riya, kada ka yi sata, kada ka yi ha'inci, kada ka yi zina. Waɗannan abubuwan ɓangarori guda biyu a kansu ne aka gina, ko Allah subhanahu wata'ala ya gina wa ɗan adam tsarin rayuwarsa, yi kaza, bar kaza. To a nan cikin tattaunawar da malamai suka yi shine wani aikata wani abu daga cikin wannan ɓangaren ya fi falala, yin abin da aka yi umarni da shi ne ya fi falala ko barin abin da aka hana. Tunda yana magana akan haƙuri, yana daga cikin nau'ukan haƙuri ka yi haƙuri akan bin Allah subhanahu wata'ala, ka yi haƙuri akan bin umarninsa, as-sabru 'ala al-ma'murat. Mutum ya yi haƙuri ya bi umarnin Allah, ya yi haƙuri ya yi sallah akan lokacinta tare da kula da rukunnanta da wajibanta da mustahabbanta, ya yi haƙuri idan Allah ya bashi dukiya ya fitar da zakkarta, ya yi haƙuri ya yi azumi cika sharuɗansa, ya yi haƙuri ya zama mai gaskiya, ya yi haƙuri. Wani nau'i ne na haƙuri. Akwai kuma as-sabru 'anil manhiyat ko 'anil ma'asi. Mutum ya yi haƙuri ya bar saɓan Allah, ya danna zuciyarsa, ya haƙurƙurtar da ita daga aikata saɓan Allah. Kada ya yi shirka, kada ya yi riya, kada ya yi zambo, kada ya cuci wani. Ya yi ƙoƙari ya danna zuciyarsa, kada ya bata abin da take so na saɓan Allah. Waɗannan ɓangarori guda biyu a kan sani malam yake tattaunawa tare da kawo hujjojin kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin malamai biyu waɗanda suke ganin cewa bin umarnin Allah shine sama, shine a gaba, haƙuri akan bin umarnin Allah shine gaba. Sun kawo cewa shi bin umarni, wato ya kawo abin nan kaso na farko waɗanda suke cewa barin abin da Allah ya hana, tarkul manhiyat, mutum ya bar abin da Allah ya hana shine sama, shine a gaba da aikata abin da ya umarni da shi. Suka ce saboda mutum ya bar abin da Allah ya hana, ya danna zuciyarsa, ya hana ta abin da take so, ya fi wahala akan ya aikata abin da aka umarce shi, saboda yawancin abubuwan da aka yi umarni a yi su abubuwa ne da zuciya take so, Mahbubatun nafs wa mahbubatun lin nafs. Amma abubuwan da aka ce a bari, to zaka samu tankwashe zuciya akan nan abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka suka ba da hujja da cewa daga cikin irin hujjojin da suka bayar suna cewa Allah subhanahu wata'ala ya toshe duka wata hanya ta aikata, wato shari'a ta toshe duka wata hanya ta aikata haramun ko aikata abin da Allah ya hana, amma shi umarni an ce ka yi shi bakin gwargwado. Ce idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum anhu fajtanibuhu. Idan na umarce ku da abu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo da shi daidai gwargwadon ikon ku, amma idan na hana ku abu to ku nisance shi. Suka ce to kaga janibin hani Annabi ya ce a nisanta gaba ɗaya, bai ba da wata ƙofa ba, amma wajen umarni sai ya ce ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Sannan daga cikin irin abin da suka yi hujja da shi shine maganar al-hudud, wato haddi haddi na wasu laifuffuka. Suka ce abin da aka sanya wa haddi shine ayyukan da aka hana aikata su. Hukumar haddi zaka ga duka akan aikata abubuwa ne da aka hana. Tun yayi zina a yi masa haddi na bulala ko ma a jefe shi in ya taɓa aure, ko kuma ainihin ya yi ma wani ƙazafi ya masa bulala, ko ya yi sata a yanke masa hannu. Waɗannan duk hudud ne. To kuma duk an shar'anta su ne akan aikata abin da aka haramta, ba akan barin abin da aka wajabta ba. Ce to wannan yana nuna maka ɓangaren hani ya fi ƙarfi, haƙuri akan barin abin da Allah ya hana yana gaba da haƙuri akan bin umarnin Allah. Wannan wani ɓangare ne na hujjojin waɗancan wanda su ne karatun da ya gabata. Sai malam ya ce wa qalat ta'ifatun ukhra bal as-sabru ala fi'l al-ma'mur afdal wa ajallu min as-sabr ala, kamata ya zama 'anil mahdhuri ba ala al-mahdhuri ba, kamata ta zama an ba ala ba. Bal as-sabru ala fi'l al-ma'mur afdal wa ajallu min as-sabr 'anil mahdhuri. وأن فعل المأمور أحب إلى الله من ترك المحظور، والصبر على أحب الأمرين إليه أفضل وأعلى، وبيان ذلك من وجوه. Wani ɓangare na malamai suka ce haƙuri akan aikata abin da Allah ya umarni a aikata shi afdalu, ya fi falala, wa ajallu, ya fi girma, min as-sabri 'anil mahdhuri, akan haƙuri ga barin abin da aka haramta. Wa anna fi'l al-ma'muri ahabbu ila Allah, suka ce mutum ya aikata abin da aka umarce shi ahabbu ila Allah, ya fi soyuwa a gurin Allah, ya fi soyuwa a gurin Allah min tarkil mahzuri, akan barin abin da aka hana. Azo. Yace wa anna fi'l al-ma'muri ahabbu ila Allah min tarki al-mahdhuri, aikata abin da Allah ya umarni da shi ya fi soyuwa a gurin Allah sama da barin abin da Allah ya ce a bari. Wasabru ala ahabbil amrayn ilayhi, don haka mutum yayi haƙuri akan abin da Allah ya fi so, afdalu wa a'la, ya fi falala, ya fi ɗaukaka. Wa bayanu zalika min wujuh, ya ce bayanin wannan zai zo ta fuskoki daban-daban. Ibn al-Qayyim a wannan littafi Uddatu Sabirin ya ambaci fuskoki 20 wanda yake nuna maka yafi karkata zuwa ga wannan ra'ayin, cewa fi'lul ma'muri ahabbu ila Allah ko as-sabru ala fi'lil ma'muri ahabbu ila Allah min as-sabri 'anil ma'dhur. Mutum ya haƙuri wajen aikata umarnin da Allah ya bashi ya fi soyuwa a gurin Allah sama da barin abin da aka hana. Dukkaninsu ababen soyuwa ne a gurin Allah. Allah yana son ka aikata abin da ya umarce shi, yana son ka bar abin da ya hana ka, amma wanne ya fi so? Suka ce ka aikata umarni shi ke gaba da barin abin da aka hana. To a nan littafin Uddatus Sabirin ya kawo fuskoki 20, a yayin da littafin Alfawa'id ya kawo hujjoji ko fuskoki 23, wanda a duka ya fi karkata zuwa ga wannan ra'ayi. To menene waɗannan fuskoki? Ya ce ahaduha, ɗaya daga cikin waɗannan fuskoki, anna fi'l al-ma'muri maqsudun li dhatihi wa huwa mashru'un shar'a al-maqasid. Shi aikata abin da aka yi umarni da shi abu ne wanda yake maqsudun li dhatihi, abin nufi ne da zatinsa. Abin da yake nufi shi wannan abin aka nufa naka aikata. Sallah maqsudatun li dhatiha, an ce kai sallah dan sallar ake so, an ce kai azumi dan azumin ake so, an ce kai zakka dan zakkar ake buƙata. Saboda ka ai shar'anta ta ne shar'anta wanda ake yi wa abin da yake manufa. Saboda haka manufa ce ta Ubangiji a yi sallah, manufarsa a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji, a yi gaskiya, a yi amana, a riƙe alkawari. Waɗannan duk maqasid ne, abubuwa ne da shari'a take nufin su kai tsaye. Fa inna ma'rifatallahi, domin sanin Allah, wanda yana daga cikin janibin umarni, sanin Allah, wa tauhidahu, da kadaita Allah, wa ubudiyatahu wahdahu, da bautawa Allah shi kadai, wal inabata ilaihi, da maida al'amari zuwa gare shi, wat tawakkulu alaihi, da dogaro a kansa, wa ikhlasal amali lahu, da tsarkake ayyuka gare shi, wa mahabbatahu, da sansa, war rida bihi, da yarda da Allah, wal qiyama fi khidmatihi, da tsayuwa cikin hidimar Allah, huwa al-ghayatu allati khuliqa laha al-khalqu. Wannan manufa ce da ta sa Allah ya yi halitta saboda ita, manufa ce da Allah ya yi halitta saboda ita. Wa thabata biha al-amru, umarni ya tabbata da ita. Wa zalika amrun maqsudun li nafsihi, kaga wannan al'amari ne wanda yake abin nufi don karan kansa, dan shi kansa, ba don wani abu daban ba. Ya ce waɗannan duka manya-manyan ibadu ne da Allah ya yi umarni da su, ya yi umarni da kasan Allah. I'lam annahu fa'lam annahu la ilaha illa huwa, da fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Umarni ne ka san Allah, umarni ne ka kadaita Allah, ka bauta masa shi kadai. Umarni ne ka mayar da al'amarinka zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum, ku mayar da al'amarinku zuwa ga Ubangiji. Dogaro gare shi umarni ne na mai zaman kansa, Ubangiji yayi ka dogara gare shi. Alaihi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah shi kadai in ku mu'minai ne. Haka nan tsarkake Allah cikin ayyukan da kake yi, ka yi su dan Allah, kada ka yi su dan wani, shine al-ikhlas. Shi ma umarni ne mai cin gashin kansa, mai zaman kansa. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Haka nan mahabbatahu, ka so Allah, haka nan ka yarda da Allah, haka nan ka tsaya wajen yi wa Allah hidima. Duka waɗannan abubuwa ne da Allah ya umarni da su a karan kansu, ba don wasu dalilai daban ba. Wal manhiyatu, su kuma abubuwan da aka hana, innama nuhiya anha li'annaha saddatun an zalika, an hana su ne domin za su kare mutum, za su kange mutum, za su kautar da mutum daga waɗancan abubuwan. An hana abubuwan da aka hana saboda za su shiga tsakanin bawa da aikata waɗancan abubuwan. Saboda haka kaga su an hana su ne, hurrimat tahrim alwasa'il, saboda in kai amfani da su ko kai abin da to wannan abin da za ka yi zai hana ka samun waɗancan abubuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala da ya haramta giya da caca da bautar gumaka da abin nan a yin rantsuwa ko abin nan al'ansa wal azlam, wanda ake gwada sa'a da su ko ake neman sa'a da su, kibauna na neman sa'a, da Allah ya hana su, Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai ya ce innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Allah ce innamal khamru wal maisir, innamal khamru kawai giya, wal maisir da caca, wal ansab da gumaka, wal azlam da kibau na neman sa'a, rijsun min amali shaitan, kazanta ce daga aikin shaitan, fajtanibuhu, don haka ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, don ku samu rabauta. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, shaitan kawai yana son ne ya jefa kiyayya da gaba a tsakaninku, gaba da kiyayya a tsakaninku, fil khamri wal maisiri, cikin sha'anin giya da caca, wa yasuddakum an dhikrillahi, kuma ya hana ku ambatan Allah, wa anis salati, ya hana ku yin sallah da Allah ya umarni da ita. Fa hal antum muntahun, to shin kun hanu? Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala sai bayyana cewa ya haramta giya, ya haramta caca, ya haramta abubuwan da ya ambata a wannan ayar. Saboda me? Saboda shedan yana amfani da waɗannan abubuwan ya jefa ƙiyayya da gaba da fitintunu da rigingimu a tsakaninku. Yana amfani da waɗannan abubuwan da Allah ya hana domin ya hana ku sallah, ya hana ku ambatan Allah. Saboda haka kaga ashe abubuwan da aka hana, an hana yin su saboda za su hana tabbatar da wani abu wanda Allah yake so. Allah yana son adalci, zalunci kuma yana kange, yana hana tabbatar da adalci. Sai aka haramta zalunci, aka haramta sata, aka haramta cin amana. Duka waɗannan suna kore abin da yake umarni ne na Ubangiji subhanahu wataala kuma abin da yake so. Haka nan duka wani abu da Allah ya hana, zaka ga an hana yin sa ne saboda zai hana a cimma wata buƙata cikin waɗancan abubuwa da aka yi umarni da su. Da haka suka ce kaga waɗancan maƙasidu ne, abubuwa ne da su aka nufa kai tsaye, waɗannan kuma wasa'ilu ne, su almanhiyat wasa'il ne, wato an hana ne saboda wani dalili. Shi ne ce wal manhiyatu innama nuhiya anha li'annaha saddatun an dhalika, domin suna kange mutum su kautar da shi daga waɗancan abubuwan da aka yi umarni da su, aw shaghilatun anhu, ko su shagaltar da shi, su ɗauki hankalinsa, aw mu'awwiqatan aw mu'awwiqatun aw mufawwitatun li kamalihi, ko su hana a cimma kamalinsa, wato kamalar wannan abu, ko kuma ma su sa a rasa kamalar gaba ɗaya, a sa a kasa isa ga kamalar ko kuma a rasa ta gaba ɗaya. Ce to wannan shi yasa aka hana. ولذلك كانت درجاتها في النهي بحسب صدها عن المأمور وتعويقها عنه وتفويتها لكماله. Shi yasa abubuwan da aka hana suke mataki mataki, gwargwadon yadda abin da aka hana yake kange mutum daga samun abin da aka yi umarni ko isa ga abin da aka yi umarni, gwargwadon irin yadda yake kange shi, yake hana shi, yake raunana shi, gwargwadon irin hanin da aka yi. Saka wani aka yi hani mai tsanani don yin shi zai kai ga shirka, kamar irin sirriya, wai wato yi don wani Allah ko don aji. Wani kuma aka yi hani hani na haramci, aka sanya uquba kuma idan ka aikata shi, kamar irin su zina, su sata, su ƙazafi, aka sa hadda wata uquba da ta biyo baya. Wani kuma aka haramta, aka ce yana daga cikin kaba'ir, dan mutum yayi shi yayi babban laifi. Wani kuma aka hana, aka kira shi saga'ir. Wato ya zama na hawa hawa hawa, gwargwadon irin illar da za ta yi wa abin da aka yi umarni da shi, gwargwadon hanin da aka yi ma wannan abu. To kaga ashe duk buƙatar shine al-ma'murat su ne a gaba, so kuma al-manhiyat saboda za su kawo ma'murat matsala, shi yasa aka hana su. Saboda kaga ashe haƙuri akan aikata umarni yana gaba da abin da ya shafi barin abin da Allah ya hana. Fahiya maqsudatun li ghairiha, dan haka su abubuwan da aka hana duka an hana su ne saboda wasu dalilai, saboda wasu. Wal ma'muru maqsudun li nafsihi, Amma shi abin da aka yi umarni da shi, an yi umarni da shi ne dan shi karan kansa, dan zatinsa shi wannan abu. Falau lam yasudda al-khamr wal maisir an dhikrillah, da a ce giya da caca ba za su hana ambatan Allah ba, wa anis salati, ba za su hana sallah ba, wa anit tawaddi wat tahabbi alladhi wada'ahu Allah baina ibadihi, ba za su hana ƙauna da soyayyar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsakanin bayinsa ba, lama harramahu, da Allah bai haramta giya ba, da Allah bai haramta caca ba. Saboda haka an haramta su ne saboda za su hana mutane ambatan Allah, za su hana su zikiri, za su hana su sallah, za su hana su zaman lafiya a tsakaninsu da ƙaunar juna. Kaga kenan an hana su saboda wasu abubuwa daban. Wannan abubuwan da aka ce saboda su ne aka hana giya da caca suna gaba, su ne a gaba akan ita hanin giya ɗin da hanin caca ɗin. وكذلك لو لم يحل بين العبد وبين عقله الذي به يعرف الله ويعبد ويعبد ويحمد ويمجد ويسلى له ويسجد لما حرمه. هكذا لو لم يحل بين العبد وبين عقله الذي به يعرف الله، هو الذي به يعرف الله، الذي به يعرف الله، بعد giya za ta shiga tsakanin bawa da hankalinsa ba, za ta raba bawa da hankalinsa ba, wanda da hankalin nan ne ake sanin Allah, wa yu'badu ake bautar Allah, wa yuhmadu ake yi wa Allah godiya, wa yumajjadu da hankalin nan ake yi wa Allah kirari, ake girmama shi, wa yusalla lahu ake yi masa sallah, wa yusjadu ake masa sujjada, da ma harramahu, da Allah bai haramta giya ba. Ba dan giya tana raba mutum da hankalinsa ba, wanda da hankalin ne zai san wane ne Allah ya bauta masa, ya masa sujjada, ya masa godiya, ya masa kabbara, ya yi sallah. Ba dan wannan ba da ba za a haramta giya ba. Ashe kaga waɗannan abubuwan su ne gaba. Ita giya an haramta ta ne saboda wani dalili. Wa kadhalika sa'iru ma harramahu, inna ma harramahu li'annahu yasuddu amma yuhibbu wa yarda. Haka nan duka sauran abubuwan da Allah ya haramta, Allah ya haramta su ne saboda suna kange mutum, suna hana mutum isa ga abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Wa yahulu bainal abdi wa baina ikmalihi, ko yake shiga tsakanin bawa ya hana shi cika wannan abin da Allah yake so. To wannan ita ce fuska ta farko da zai sa waɗannan malamai suka ce al-ma'muru fi'lul ma'muri afdalu min tarkil manhi. Aikata abin da aka umarni na game da abin da barin abin da aka hana. Saboda shi wannan umarni an yi shi ne ga abin li zatihi, shi kuma hani an yi shi ne, an yi hanin ne li ghairihi, saboda zai hana kaiwa ga wancan na farko. Kaga wancan na farko shine gaba. Asani ce fuska ta biyu, أن المأمورات متعلقة بمعرفة الله وتوحيده وعبادته وشكره ومحبته والتوكل عليه والإنابة إليه. المأمورات أبو wadda aka umarni da su dukansu suna da alaƙa da sanin Allah, da kaɗaita Allah, da bautar Allah, da godewa Allah, da san Allah, da dogaro ga Allah, da mai da al'amari ga Allah. Dukkanin abin da Allah ya umarni da shi zaka ga yana da alaƙa da Ubangiji kai tsaye, yana da alaƙa da zatin Allah ko sifar Allah ko aikin Ubangiji. Fa muta'allaquha zatur rabbi ta'ala wa asma'uhu wa sifatuhu. Waɗannan abubuwa da Allah ya umarni da su dukkaninsu alaƙar su alaƙa ce da zatin Ubangiji kai tsaye, ko sunayen Allah kai tsaye, ko sifofin Ubangiji kai tsaye. Wa muta'allaqul manhiyati, su kuma abin da aka hana alaƙar su tana tattare da zawatul ashiya'il manhiya anha, su karan kansu abubuwan da aka hana. An hana shan giya saboda ita giya ce tana hana kaza, an hana abin nan, an hana caca saboda cacan nan ita kaza ce tana hana kaza. Zaka samu cewa saboda ita zatin abin aka hana sa, amma shi Su duka abin da aka umarni za ga cewa saboda zatin Ubangiji ne ko sifarsa. Tauhidi, kaɗaita Allah. Zikiri, ambatan Allah. Sallah, girmama Ubangiji subhanahu wata'ala da neman kusanci zuwa gare shi. At-tawakkul, dogaro ga Allah. Al'inaba, mai da al'amari ga Allah. Kowane abu daga cikin abubuwan da Allah ya umarni da shi za ga alaƙarsa ga Allah ne ko da sunan Allah ko da sifar Allah. Amma abubuwan da aka hana, alaƙarsu da abin da aka hana ɗin ne shi karan kansa. Ya ce wal farqu min a'zami ma yakun. Bambanci tsakanin wannan da wannan bambanci ne ba ƙanƙani ba. Bambanci ne wanda yake ba ƙanƙani ba. Abinda aka hana, alaƙarsa da zatul ashiya'il manhiya anha. Abinda aka yi umarni da shi, alaƙarsa da Allah shi karan kansa ko sifarsa. Kaga bambancin da ke tsakaninsu tazara ce ba ƙanƙanuwa ba. To wannan yasa suka ce fi'lul ma'muri a'la wa afdalu min tarkil manhi. Wajhi na uku, anna daruratal abdi wa hajatahu ila fi'lil ma'muri a'zamu min darurati ila tarkil mahdhuri. Buƙatar bawa, larurarsa da buƙatarsa zuwa ga aikata umarni ta fi girma sama da larurarsa da buƙatarsa zuwa ga barin abin da aka hana. Larurarsa, buƙatarsa zuwa ga ya aikata umarnin da aka yi ta fi tsanani a kan larurarsa zuwa ga barin abin da aka hana. Zuciya an yi umarce ta da ta kaɗaita Allah, saboda tsananin buƙatar bawa zuwa ga ƙudurce ɗayantakar Allah. Idan bawa ya zanto a zuciyarsa akwai wasu abubuwa daban da yake ƙudurce cewa su alloli ne, to ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Abin da zai samarwa da bawa nutsuwa ya ji cewa abin bautarsa ɗaya ne, ba da yawa ba ne. Akwai na sharri, akwai na alheri, akwai na ruwa, akwai na iska, akwai na tsirrai, akwai na zaman lafiya, akwai na yaƙe-yaƙe. To kullum hankalinsa a rabe yake. Wa zai ji, wa zai yi ƙoƙarin ya yardar, wa zai nemi kusanci da shi. Amma ya ji cewa abin bautansa guda ɗaya ne, shi yake masa komai, shi yake kare shi daga komai. Wannan buƙata ce ta zuciya, kuma wannan buƙata ita ce za ta sa ɗan adam ya ci gaba da zama ɗan adam da tsatse mai fasali. Yayin da tarkil manhi, barin abin da aka hana, shi ma buƙata ce, amma akwai sanda za a iya halatta masa shi saboda wata larurar da yake ciki, kamar yadda za a halatta masa ya ci mushi in ya shiga cikin matsuwa, ko kuma an masa barazanar kisa idan bai faɗi kalmar kafirci ba, kalmar shirka, sai ya faɗa wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kaga a nan ya aikata abin da aka hana shi, amma zuciyar shi tana cike da imani, tana da tsare imani. Saboda haka ba ta yadda za a yi kuma a halatta masa har zuci ya ji cewa akwai wani abin bauta ba Allah ba. A halatta masa wannan har a zuci ba zai yiwu ba, don buƙatar sa a nan tana da tsanani. Komawa ga Allah subhanahu wataala zai yi, kuma Allah zai tambaye shi. Shi ne suka ce anna daruratal abdi wa hajatahu ila fi'li al-ma'muri a'zamu min darurati ila tarki al-mahdhur, fa innahu laysa ila shay'in adarra wa ahwaja wa ashadda faqatan minhu ila ma'rifati rabbih. Babu abin da bawa yake da tsananin larurar buƙatarsa, tsananin buƙatarsa, tsananin talaucin, wato tsananin buƙatar ya san wannan abu kamar sanin Allah da kaɗaita Allah da bautar Allah da tsantsanta bauta gare shi da kaɗaita shi da bauta. Babu buƙatar da ta kai wannan, saboda wannan ne bawa zai samu nutsuwa, da wannan ne bawa zai samu saiti. Amma idan ya kasance bawa zuciyarsa babu sanin Allah a cikinta, babu kaɗaita Allah a cikinta, babu mai da al'amari ga Allah, to wannan bawa a hargitse yake, ba za ka taɓa samun shi da nutsuwa ba. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
In ba da ambatan Allah ba, da tuna Allah, da sa Allah a rai, babu inda zuciya za ta samu nutsuwa. Wa daruratu ila dhalika a'zamu min darurati ila nafsihi wa nafsihi wa hayatihi. Buƙatarsa zuwa ga waɗannan abubuwa da aka ambata, sanin Allah, kaɗaita Allah, ikhlasi, san Allah, biyayya ga Allah, buƙatarsa zuwa ga waɗannan abubuwa ta fi girma sama da buƙatar da yake da ita zuwa ga numfashinsa ko shi karan kansa ko rayuwarsa duka. Shi yasa ɗan adam zai iya sadaukar da rayuwarsa, mumini zai iya sadaukar da rayuwarsa don ya kare addininsa. Zai iya ba da komai da ya mallaka, komai da ya mallaka akan ya kare soyayyarsa ga Allah da manzansa. Zan Allah da ya zana waɗannan abubuwa guda takwas, Suratul Tauba, ce waɗannan abubuwa ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Saboda muminin ƙwarai ba zai taɓa yadda waɗannan abubuwa su shige gabansa ba, ya manta da bautar Allah ko san Allah ko san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa a'zam min daruratihi ila ghidha'ihi alladhi bihi qiwamu badanihi. Kai waɗannan abubuwa buƙatuwarsa zuwa gare su, wato bautar Allah da sanin Allah da san Allah da yi dan Allah, buƙatuwar ɗan adam zuwa ga waɗannan abubuwa ta fi tsanani sama da buƙatuwarsa zuwa ga abincin da zai ci, wanda da shi ne dai gangan jikinsa za ta tsaya ya ci gaba da rayuwa. In babu abinci zai rasa ransa. To buƙatarsa zuwa ga sanin Allah ta fi buƙatarsa zuwa ga cin abinci da abin da zai kai cikinsa. Bal hadha liqalbihi wa ruhihi kal hayati wal ghidha'i li badanihi. Sanin Allah da bautar Allah da san Allah wato abinci ne na zuciyarsa, shine abincin zuciyarsa. Da wannan ne zuciyarsa za ta ci gaba da zama da ranta. Idan ta rasa wannan to matacciyar zuciya ce, ta mutu murus, ba za ta taɓa yi masa amfani ba. Kamar yadda ci da sha yake sa mutum ya ci gaba da rayuwa, jikinsa kuma ya ci gaba da zama lafiya. To haka nan bautar Allah, ambatan Allah da sanin Allah da san Allah yake sa zuciyar bawa ta ci gaba da rayuwa. Wa huwa innama huwa insanun bi ruhihi wa qalbihi la bi badanihi wa qalabihi. Mutum mutum ne da zuciyarsa da ruhinsa da zuciyarsa yake mutum, ba da gangar jikinsa ba. Gangar jikin mutum ba ita ce mutum ba, ruhinsa da zuciyarsa su ne mutum. Yasa da zarar mutum ruhin ya fita, shikenan, an ma daina kiran shi da sunansa, sai dai gawa. Ku matso da gawan nan, ku kawo gawan nan, an kawo gawan nan, an yi sallar gawan nan, kaza, sai dai shikenan ya koma gawa. Ga dai gangar jikin nan sarai, ga ta nan lafiya lau a zahiri, amma da yake babu ruhi shikenan ya tashi daga insan, ya tashi daga mutum. Ƙoƙari za a yi a rabu da shi. Masoyansa su za su ɗauke shi je su kai shi kushewa a binne shi. Su da kansu za su yi rami, su da kansu za su rufe shi, su tafi su bar shi, saboda yanzu ba shi ba ne. Ruhin nan da wannan zuciyar da yake rayuwa da ita, ita ce daman shi. Shi ne ce ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi atatlubu ar-ribha fi ma fihi khusran ijhad li nafsika fastakmil fada'ilaha fa anta bin nafsi la bil jismi insan. Wannan waƙar Abul Fath al-Busti shi yake faɗa, yake cewa ya khadimal jismi, ya mai hidimta wa jikinsa, gangan jiki, ba ka da aikin yi sai neman abin da za ka tara ka ci, ka sha, ka ƙoshi, kwanta ka yi bacci, a jima ka shiga fafutukan neman na gobe. Ka ba ka da wani abin yi sai yadda za ka gina gangan jikinka, kana taiwa jikinka hidima. Kam tashqa bi khidmati, har yaushe za ka zauna kai ta wahala wajen yi ma wannan jiki hidima haka, ka manta da ruhinka, ka manta da zuciyarka. A tatlubu ribha fi ma fihi khusranu, Zakana neman riba cikin abin da ke tattare da asara. Yanzu kana tattare da shi, kuna tare da shi, da an ce an cire maka ruhinka, ba rai, shi kenan fa, ba yana da wani amfani. Ijhad li nafsika, ita ƙoƙari domin ka raya zuciyarka. Fastakmil fada'ilaha, ka cika abin da yake mai daraja, mai falala ga zuciyarka. Ka ba zuciyarka ilimi, ka ba zuciyarka sanin Allah, ka sanar da ita tauhidi, ka sanar da ita girman Allah, ka riƙa raya ta da ambatan Allah koyaushe. Ka yi abin da zuciyarka za ta zama da ranta. Wannan shi ne za ka ci ribarsa gaba, amma ba gina gangar jikinka ba. Fa'anta bin nafsi la bil jismi insan, kai kana matsayin mutum ne da zuciyar nan taka kake mutum, ba da gangar jikinka ba. Gangar jiki za ka zo ka batta, amma wannan zuciyar abin da ka zuba a cikinta shi ne zai amfane ka a gurin Allah. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da ‘ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je wa Allah da zuciyar da take lafiyayya, lafiyayyar zuciya, zuciyar da take cike da sanin Allah da sanin girman Allah da kaɗaita Allah da bautar Allah da ambatan Allah da san Allah da san addinin Allah. Wannan ita ce zuciyar da za ta kuɓutar da bawa. To yi ƙoƙari ka giraya wannan zuciyar, ka cika mata duk abin da take buƙata na falala, ba ka rayuwa cikin gina gangar jiki gobe kuma ka mutu tsutsa ta sharba. Wanda a yau tunanin da aka ɗura wa mutane kenan, tunanin da aka ɗura musu kawai ya za su gina rayuwarsu ta duniya, amma wanda lahira. Wannan nasu man yaqul rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Duniya kawai yake roƙo. Duk inda ka ga faɗi tashinsa da zirga-zirgarsa da hawa da gangararsa yana yi ne kawai ta saboda ta duniyar, amma ba don lahira ba. Zai iya tashi da sassafe ya fita je kasuwa ko ya je gurin aiki da neman kuɗi tun safe har dare, ya zo ya dawo ya kwanta, safiya na iya kuma fita aiki kenan. Ba shi da lokacin da zai zauna a masallaci ya ɗau Ƙur'ani ya karanta ko a karanta a fassara ya ji, ba ya da wannan lokacin. In ka tambaye shi ce maka wallahi abubuwa sun yawa, kwanakin na abubuwa sun min yawa, ba ya da lokaci. Irin wannan lokacin da kuke bawa zukatanku ku zo ku ji abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, abin da wani yana nan sai ya shekara bai zauna guri guda da ake karatun Alkur'ani ko ake tafsiri ko ake hadisi ko ake karanta littafin ilimi, ba ya da alaƙa, ba ya da lokacin wannan. Ka tambaye shi ya ce maka abubuwa ba na zama yanzu, wallahi ba na zama, tafiye-tafiye nake. Wa kake wa tafiye-tafiye? Wannan gangan jikin dai ita ce. Ya ci ya sha ya yi sutura ya hau abin hawa ya gina gida, shikenan. Fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Kai mutum ne amma da zuciyarka ke mutum, ba da gangan jiki ba. In gangan jiki ne ka kai sa'adawa da samudu, fa hal tara lahum min baqiya? Akwai su yanzu? Wanda zai ce ya je garin samudawa ko ya ga hoton wani ba samude ko hoton su babu, sai dai labarin su. Sai haka ya ce wa tarkul manhi inma shuri'a lahu tahsilan li hadha al-amr alladhi huwa adarru shay'in wa ahwajuhu wa afqaruhu ilayhi. An ce ka bar abin da aka hana, barin abin da aka hana an shar'anta shi ne kawai domin a samar da wannan abin da aka yi umarni da shi, saboda kai ya kawo wa umarnin da aka yi matsala. Zai ce to ka ayi kaza, ka ayi kaza, dan zai kawo abu kaza matsala. Da muka ce ana tab an yi umarni da adalci, na la ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi wa yanha 'anil fahsha'i wal baghi wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Saboda haka Ubangiji ya umarni da al'adlu, ya umarni da al-ihsan.
Saboda duk abin da zai kishiyanci waɗannan abun sai a hana shi, a hana zalunci, a hana cuta, a hana sata, a hana cin amana, don waɗannan abubuwan duka za su kawo matsala ga wannan umarnin. Kaga ashe umarnin shine akan gaba. Za mu tsaya a nan, bayan kiran sallah insha Allah za mu ci gaba.